Saboda haka ba wani dalili wai mutum ya samu dama wai ya kai wani guri. Wanda duk zai korafi ma akan shugaban kasa Tinubu ya ɗauki aiki ya kai Lagos, san kai yake yi. Mu namu da aka bashi ba yi gidan yari katuwa a Kano ba? To, ai aka mana ci gaba shikenan. Titi daga Kano zuwa Abuja, shekara kusan 10 yanzu ana titin nan ya kasa karasuwa. Kullum ana a kankara nan, a fara nan, a yi wannan. Ai Tinubu ma ya ƙoƙarin wasu abubuwa na kawaici fiye da yadda aka yi tsammanin zai yi. Ko ka manta yadda aka yi da Hajiya Naja'atu? Ta same shi kan ya zama shugaban kasa. Ranka ɗe, menene shirin da kai ma mutanen arewaci? Shi ba shi da wani plan for northern people. Ko bai faɗa ba? Ba ta faɗa ba? To, menene laifin shi a ciki? Saboda Allah, wani da kana tsammanin zai je gyara Biu ne? Ai garin su zai gyara, in ya ritaya can zai koma. Saboda haka mu namu in za mu ɗauki darasi mu abin da ya kamata mu yi, in ba za mu ɗauka ba wannan ruwan mu shikenan. Aka zo aka yi ta zagin lokacin da ministan tsaro wannan Bello Matawalle yake gwamnan Zamfara, an ce su ne Boko Haram, su ne bandit ko su ke ɗaukar ɗawainiya, su ke kaza, su ke kaza, su ke kaza. Ya bar gwamna ya zama minista, aka ce ai saboda shi baya son ba jam'iyyarsa ɗaya da gwamnan ba, an yi kaza, an yi kaza, aka komai aka ɗauka sai a ɗora ma Matawalle. Abin nan bandit Matawalle wane ne, komai a ɗora mishi. Yau ya bar gwamna ya koma minista, gwamnan ya ban jam'iyyar shi ya koma wata jam'iyya, kuma an ci gaba da yin ta'addancin fiye da wanda ake yi a baya. Ko wannan Juma'a sun je wani masallaci a ƙaramar hukumar Bukkuyum, an taso masallaci suka buɗe wa mutane wuta, suka kashe mutane da yawa, suka sace mutane da yawa. Amma wai saboda rashin adalci na mutane, wai sai wani ya zo ya ringa ce maka a'a, ai wane ne, wane ne, wane ne. To yanzu bai gwamna, yanzu ana magana Boko Haram waye? In ana magana bandit waye bandit kenan? Gwamnan kenan? In dai ka ce lokacin da shi Matawalle ke gwamna bandit shi ke ɗaukar nauyi, to yanzu gwamnan ne kenan ke ɗaukar nauyi. Ana kashe mutane ko ba kashewa? Na ga wani mara kin Allah, marasan Allah, saboda kin gaskiya, wai yana maganar cewa ba su san ana kashe mutane a cikin suna zaune lafiya ba sai lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Na ce a wannan ko baka yi adalci ba. Magana gaskiya, in mutum zai duba, ka koma 2017, akwai garin da ake kira Ran. Malam Abdulhamid, kai ka sani, IDP ne na 'yan gudun hijira, sansanin 'yan gudun hijira. Jirgin saman yaƙi na sojoji 2017 ya je bom ya kashe mutane 400 da wani abu. Ko kuma mutane ba misu? Mutane 400 da wani abu suka mutu. Wake shugaban ƙasa 2017? Ba kuma ansa ba. To, Buhari ne shugaban ƙasa, musulmi ɗan arewa. Wake Chief Army Staff lokacin? Buratai ne Chief Army Staff, musulmi ne ɗan arewa. Wake NSA a lokacin? Monguno ne, musulmi ne ɗan arewa. Wake Chief of Staff a lokacin? Sadiq Abubakar ne, musulmi ne ɗan arewa. Wai an manta yanzu kuma an ce wai ba a fara jefa bom ana kashe mutane a bisa kuskure ba sai lokacin Tinubu. A'a, a dai wata ƙaryar. Yawwa, a dai nemi wani laifin a ɗora mai, amma ba wannan ba. An yi na Rukubu a Doma, an kashe mutum gurin 90, jihar Nasarawa. An yi na Daban Masara a jihar Borno 2021, an kashe mutane fiye da 40. An yi na Mainok a 2021 a cikin jihar Borno shi ma. Ko ba wannan ba, a April aka yi shi. An kashe sojoji ne ma, sojan sama suka harbi sojoji na ƙasa, aka kashe soja fiye da 130 da sibiliyan gurin 40 da wani abu. 2021, waye shugaban ƙasa? Ko da Tinubu ne? In za a yi suka, a yi suka. Yau Tinubu ni a nan zan iya sukan shi daga sama har ƙasa. Na yi ɗaya ba ɗaya ba, ba biyu ba uku ba. Akan sukar da nake mishi yasa DSS suka neme ni. Ko ba kan shi ba ne aka mani? Akan maganar janye tallafin mai. To amma wannan abin a ce wai a lokacin shi aka fara, wannan ba gaskiya ba ne. An yi a lokacin da ya gabata, na manta ma wanda aka taɓa yi 2014. Na manta, amma an yi a 2014 kamun ma gwamnatin Buhari ta zo, an yi so ɗaya. Amma na lokacin gwamnatin Buhari ne ya fi yawa. So da haka wannan abu na a jefa ma mutane bom suna cin kasuwa ko suna wani abu, ya kamata gwamnati ta sa ido ta yi bincike a tabbatar da adalci. Kuma yadda shi gwamnan Borno, duk da yake abokina ne, mutumina ne, amma maganar gaskiya, maganan da ya faɗa bai kamata a ce shugaba ya fito ya faɗi wannan ba. Ya ce wai kasuwa a rufe ta sama da shekara 5, kuma cibiya ce da ake siyan kaya ana kai ma 'yan Boko Haram.
To da aka buɗe kasuwa kawai sai a zo a jefo musu bom daga sama, sai a zo a kashe mutane. Ai gwamnati na da hanyoyin da za ta iya kama duk na kasuwan gaba ɗaya, amma an kashe da wanda suka ji da wanda ba su ji ba. Wannan ba adalci ba ne. Ba su san sansanin inda ya yake da suna, inda ya suna mutumin ka na Zamfara ɗin nan ko na Sokoto, ina ba san sansanin su Bello Turji ba? Su ce su kai hari a can mana. Ai can ne ya kamata a kai hari, ba kasuwanni irin waɗannan ba. Wallahi gwamnati ya kamata ta sani wannan matsala na Boko Haram, mun ba da shawara ɗaya, mun ba da biyu, mun ba da uku, mun ba da huɗu, kuma za mu daina bayarwa ba. Addu'a da taka tsantsan da kuma sadaukarwa shine maganin wannan. Ana kashe mutane kowane lokaci. An kashe janarori ba ɗaya ba, ba biyu ba, daga azumi zuwa yanzu. Yau na ga an kashe Kanal Muhammad jiya da daddare. An je barikinsu a Monguno, an buɗe wuta, an kashe mutane. Ba wuce kwana 4 ba, ranar Alhamis kenan ko nake gani ko Laraba ne, aka Janar Burema. Yau kuma ga wannan abin ya faru. Wallahi gwamnati sai ta miƙe da gaske. Mu da muke ba da shawara, ba muna ba da shawara wai don muna son mu a janyo mu a yi da mu akan abin ba, muna ba da shawara don a kuɓutar da rayukan mutane, kuma ita gwamnatin ta sauke nauyin da yake kanta. Muna mu shawara ne. Mai Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama? Allah ya ce ma Annabi, wa shawurhum fil amri. Duk abin da za ka yi, kai shawara da sahabbanka, amma wa iza azamta fatawakkal. In ka miƙe za ka yi, ka dogara ga Allah. Mu namu shawara ne, za mu faɗa, za mu ba da, in an ga dama a yi. Malam Abubakar Ladan yana cewa mu dai aikin mu faɗa muku, ko ku amsa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Mu za mu faɗa, in an ga dama a yi, in an ga dama ka a yi. Ko mu duk wani wanda yake da mukami, ko na mai kaki ko wanda yake na farar hula, wallahi za mu iya gaya maka gaskiya gwargwadon abin da muka fahimta. In ka ga dama ka ɗauka, an ka ga dama ka ɗauka, mu ba ruwanmu. In ka yi da mu za mu rayu, in ma baka yi da mu ba za mu rayu. Abin da duk Allah ya kaddara namu ne, wallahi sai mun same shi. Wallan yusibana ila ma kataballahu. Yawa ho maulana Allah ya falta kal mu'min ko.